Wannan tuwon da kake gani, idan na tashi da daddare da yamma kai kamar ƙarfe 4 za mu ɗora shi, mu tuƙa shi kamar ƙarfe 5, kuma kai kusan awa 1 yana da ruwa. Ba za mu sauke shi ba. Muka tuka tuwo ba ma sauke sai ya kai awa saboda ya dahu. Kasan tsohon hannu. Idan muka sa shi yanzu, idan muka samu, sai mu samu robobin mu, in ya dahu bahuna za mu samu da bokatai haka, sai mu dinga zuba shi, mu dinga zuba shi, mu dinga zuba shi, sai an gama kwashe tuwon nan kaf. Ka gan shi, tuwon nan na kwano 15 ne wannan ɗumama da kake gani. Sai an gama zuba shi tas tukunna. To idan aka gama zubawa, to kuma sai mu zo, sai a zo yanzu gari ya waye, sai ka fito, sai mu fito yanzu. Kaga dai yanzu shi muke yankawa da safe, wanda muka gama shi tun ƙarfe 6 na yamma. Da safe za mu yanka shi. Kaga shi kamar doya, ka gan shi, ka gan shi. Wanda zai kwana 3 ma wallahi ba kai, wallahi zai sati kuma ba zai lalace. Wai ka gan shi waya irin ka taba shi, a'a, sai dai ya riɓe, sai dai ka yi wannan ya bushe. Shi ba ya lalacewa sai dai ya bushe. To haka tuwon dawa mu ma, to mu cika dumaman tuwon dawa gaskiya, sai dumaman tuwon masara, saboda mutane yanzu, ka san mutanen zamani shi suka fi so, har manyan ma yanzu idan suka zo daidai ne zai tambaye ka dumaman tuwon dawa. To da yake muna yi da daddare, in ya ragu za mu iya yankawa ɗan kaɗan. Amma dai wannan ka gan shi, kuma da rana in ka zo nan gurin za ka samu tuwon dawa. Wannan ɗumame miyoyin da muke masa, kayi man tambaya akan miya. Kaga na farko akwai miyar kuka, maganin ƙwalsa. Kai ka san maganin ƙwalsa? To miyar kuka ita ce maganin ƙwalsa. Akwai miyar kuka, miyar wake. Za mu ɗebi wake, za mu sai wake mu gyara mu san tuwo. Kana ganin sa ana cin sa da miyar kuka, maganin ƙwalsa. Ka san miyar kuka maganin ƙwalsa ce. Akwai miyar zogale, akwai miyar kuɓewa, akwai miyar karkashi, ɗanyen karkashi, akwai miyar ɗanyen karkashi.
To al'umma dai, wannan gurin abincin a nan Kwanar Diga yake, kusa da Sule Mai Gadagi. Wallahi in ka wuce ƙarfe 10 ma sai ka zo ka abin nan.
Kaga.